Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da jin mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci ta ranan wato ainihin Monday ko Litinin, wadda ina tsammanin yau kwanan wata 18 ga watan Zulqa'ada, hijira tana 1445, wadda ya daidai da wato ainihin yau 27, ina tsammanin shi ma ga watan 5, miladiya 2024 wancan hijira. To, wadda kuke tare da shi Ɗafa Kalla ne a cikin wannan waje nawa, maktaba tawa, cikin wannan makaranta tawa mai tarin albarka. Kamar yadda muka yi waya kun ziyarce ni, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Ya Sheikh, za mu so, domin wannan abu ya fara ne daga lokacin da aka ce an kama ka, to za mu so mu ji silar kama ka daga farko tukuna.
To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. An kama ni ranar 15 ga watan Januwari. Lokacin da aka kama ni ɗin nan, jami'an tsaro ne suka zo bayan na sallame mutane a masallaci. Ina gangarawa zan shiga gida, sai ga jami'an tsaro suka zo gayyata na. Suka zo, muka kama hanya, ba komai, ba gardama, ba komai. Kuma suka tafi da ni. Sannan a lokacin da suka tafi da ni, ba cin mutunci, ba wulaƙanci, muka je muka zauna tare da su, aka tsare ni, na yi kwana 2, aka ciro ni ranar 17 ga watan Januwari. Na nemi me yasa aka tuhume ni, me yasa aka kama ni, aka gaya mun ana tuhuma na akan karatun da na yi bara. Lokacin da aka kama Malam Idris, an tsare shi a lokacin, an sa shi a kurkuku tun daga wajen 'yan sanda har zuwa lokacin da aka kai shi kurkuku. Aka sake aka kama shi, aka tsare shi. To, na yi ta huɗuba a kan shi malam ɗin, wadda a wannan lokaci aka nuna mun huɗuba ɗin. Da aka nuna mun huɗuban, wadda a cikinta babu zagi, babu cin mutunci, sai dai wa'azin tana nuni akan neman 'yanci a matsayinmu na 'yan ƙasa, cewa ba a yi mana adalci ba. To, lokacin da na yi wa'innan huɗubobin, na yi a wannan time ɗin, to sai aka gwada mun su. Bayan an gwada mun, na gani, daga lokacin aka zo kuma aka yi beli na, aka sake ni. To, bayan an yi beli na aka sake ni ranar 19, it means ranar Juma'a kenan. To sai na zo na sake yin huɗuba. A cikin huɗuban na yi a ranar Juma'an, kuma a ranar aka sake tsare ni. To da aka tsare ni, na je na zauna, na yi kwana, wato na yi wata 3 ba kwana ɗaya a tare da, wato a tsare a kurkuku. Ina cikin kurkuku, ina cikin wajen jami'an tsaro, na zauna a cikin sel na yi kwana 3. Muna tare da 'yan fashi da ɓarayi da sauran masu laifi. Muna zaune tare da su, muka koya musu sallah, muka koya musu tsare-tsare na addini, muka yi musu wa'azi tun daga sel. 'Yan kidnapping muka yi ta musu wa'azi cewa wannan aiki mummunan aiki ne da sauran dukkan laifuffuka.
Wato ka jefi tsuntsu biyu da dutse.
Tsuntsu biyu da dutse, yawwa, da dutse ɗaya. To bayan mun gama daga nan, aka ɗauke ni aka kai ni kotu. Ana kai ni kotu, aka hukunta ni zan je in yi sati guda. To sati gudan da bata ƙare ba, sai da na yi kwana 90 ba kwana ɗaya. Shine wata 3 babu kwana ɗaya a cikin kurkuku. Bayan haka, shine har Allah ya kawo aka beli.
To ka ambato Dr. Idris a cikin bayaninka.
Eh.
Masu sauraron su su ji alaƙar ka da shi.
To, shi Malam Idris malami na ne, kuma na tashi na gan shi tare da mahaifina, abokai ne, kuma suna da dangantaka a tsakaninsu. Wannan haka shi ne.
To, kamar 'yan kwanakin baya An ga ka ɗauki wani salo misali na wajen karantarwa ɗin, dan kamar ana ganin ma kun ɗan samu saɓani da shi malam ɗin.
To,
Ya abin yake?
Gaskiya ne. Abin da yake faruwa shine salo da aka ga na ɗauka, ka dawo daga baya. Na zauna a cikin kurkuku. Da na zauna a cikin kurkuku, kwana na 90 ba kwana ɗaya ina cikin kurkuku ɗin nan. Na rabu da wajen karantarwa na, na rabu da 'ya'yana, na rabu da matana, na rabu da 'yan uwana. Wannan duk bai dame ni ba. Babu wani wanda ya je ya ziyarce ni a cikin kurkukun nan ko ya bugo min waya ya tambaya yaya halin da nake ciki. Ina cikin wannan yanayi. Although duk da a ciki na zauna na yi karatun littattafai da yawa, wadda cikin karatun nan da na yi kuma na yi karatun ta nutsu na ilimi a hankalce. Baicin haka kuma na yi karatu a littattafai da aka yi ta kawo min daga nan, ina sa ana kawo min littattafai ina karantawa.
Wato sun baka izinin?
An ba da dama, akwai dama, amma ba da aka yi amfani da waya ba, ba da aka yi amfani da kuma ba. Za ka iya karanta littafinka domin ka yi research ɗinka, ka amfanar da na cikin kurkuku, kai ma ka amfanar da kanka. Wannan hana yin haka sosai. Kuma an
Amma cikin wajen akwai tsangwama haka ko wani nau'i na cin mutunci haka?
To, a cikin wajen duk abin da ka sani na cin mutunci babu shi, ko tsangwama babu shi. In dai zaka bi dokan da aka tsara a gwamnatance a cikin kurkuku, babu wani matsala. Aka je ka samu dukkan kowa na damuwarsa, tunda ba kai kaɗai bane. Akwai 'yan fashi, akwai duk wani laifi da ka sani kala kala a cikin wannan wajen akwai ta. Yawwa, so da ka iya karatun ka, za ka iya karanta. Akwai wanda suke karatun su na Bible ɗinsu su ma, akwai wanda suke karatun su na boko, Turanci suna koya, duk ana koyarwa a cikin wajen. So ni ma a matsayina na mai karantarwa na addini, ina da dama da dan karanta littattafai na. Ya ka nemi izini ne ta welfare, in sun ba da dama, daga nan suke na a yi rubutu, sai a kawo maka littafin da su sun amince, sannan ka zo kai zauna kai karatunka. Wannan alhamdulillah mun yi wannan karatu. To, cikin research ɗin da na dinga yi, sai na fahimci cewa lallai lallai wannan tsari na karantarwa da da a hau kan mimbari a yi raddi wa shugabanni kuskure ce, ba kuma karantarwar manzon Allah bane, ba kuma karantarwar musulunci bane kwata-kwata, ta saba da manhaja na Ahlus sunna wal jama'a. Sannan kuma bugu da ƙari, shi research ɗin da na yi ya ƙara nuna cewa kuma lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara, innakum satalqauna ba'di athara, lalle za ku samu shugabanni masu tasirantar da kansu da dukiyarku, hakkinku ne amma ba za ku samu ba. Fasbiru, manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, hatta talqauni anil hawl, har sai kun haɗa ni akan tafkin alkautsar da Allah ya ce inna a'tainaka alkautsar. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, wato wasu daga cikin tabi'ai sun kai ƙaran al'amarin da suka samu daga wajensa. Shi har kisa ma yana yi, har kuma ya kashe malamai. Ya je sun je sun sami Anas dan Malik, kaga irin abin da Hajjaj yake mana, kaza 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 da sauransu. To a lokacin da suka kai ƙara wajensa, sai karanta musu wannan hadisin da na faɗa ɗin nan. Manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, za ku samu haka a bayana, da haka ku yi haƙuri har sai kun haɗu da ni a tafkin Alkawthara. Wanda wannan ƙarƙashin sa ma malamai suka ce yana daga abin da zai baka nasara a ranar tashin kiyama ka sha ruwan Alkauthara shine haƙuri da abin da duk ka samu na kurakuran shugabanni. Kakka tsaya ka ci mutuncin su, kakka zage su. To irin waɗannan binciken da na yi ta ɗin, sai na gane cewa lallai na tafi akan tsari na kuskure, wanda kuma ya kamata in bayyana ta, tunda ban sani ba ko a kurkukun dan mutu ko kuma dan fito. To ya kamata in isar da sako. To a wannan yanayi sai muka yi abin nan yake da suna, samu ziyara tsakanina da ɗan uwa Abu Aisha, wanda yake da Alfurqan wal Huda a YouTube channel. Sai muka yi hira da shi, sannan nake masa bayani akan cewa ga abin da yake tafiya nan. Kuma zan ɗan dawo baya kaɗan. Sulhu ne aka nemi a yi. Wasu malamai daga wani gari daga faɗin ƙasar nan haka suka yi grouping kansu, suna son su yi sulhu don su ga ya da a yi a daidaita mu da gwamnatin jiha don a samu zaman lafiya a daidaita. To wannan sulhu da aka zo yi, to sai aka zo ta wajena. An nemi a tattauna da ni Tambaya, shin ni na yarda da wannan sulhu da ake so a yi? Sai na ce, "Why not?" Saboda Allah ya ce wa sulhu khair. Sai aka ce to na amince. Eh, na ce na amince da sulhu. To daga baya kuma sai na aji an ce abu ya wargaje, cewa lallai shi malam bai yarda da wannan tsarin ba. To shikenan, tunda na ji haka sai na ce to ni na yarda da ayi, saboda ayan Qur'ani ta ce wa sulhu khair. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan tafiya da muke yi, ba yadda za a yi in dai Qur'ani ya tabbatar da abin da zai kamata a tafi ko mu saba mata. To a wannan lokaci nace na yarda. To daga baya kuma sai na ji tunda an ce ba za a yi sulhu ba, kaza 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 da sauransu, sai ni kuma nace na yarda. Sai na ji an watsa a ana ban labari an watsa a social media ba a yarda kuma wasu malamai su yi grouping kansu su zo su ce da su yi sulhu ba. To wannan magana da na ji, sai na ce in an watsa ta, to ba da yawuna ba, ba yadda za a yi, dole sai mun samu jarabawa. In dai Allah ya ce sulhu alkhairi ne, to mu kuma mu ce ba za mu yi ba, to sai Allah ya jarabce mu. Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Kaga aslu Allah ya ce, kuma ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Yace kuma wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yasalaha, ko kuma an yuslihu bainahuma sulha, was-sulhu khair. Allah ya sake faɗa kuma la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. To wa'annan ayoyin duk suna nuna cewa ayi sulhu, ayi gyara, gyaran shine alkhairi. To tunda Allah ya yi umarni, to ya da ya rubuta wancan? Nace ba da yawun baki na ba. Me ya ka fahimta? To shine nace to ni ko bari in yi hira a faɗa ina kan daidai da sulhu. Ka fahimta? Ina tare da sulhu. So shine na kawo wannan bayanin, na nuna waɗannan bayanan yawwa, kuma na ƙoƙari nuna matsayata akan irin da'awata. To wannan bayanan da na yi ɗin nan, to a tsammani na, na faɗi abin da nake fahimtansa daidai da Ƙur'ani. In ina da kuskure, to ya kamata a ce an gwada min kuskuren, amma ba a gwada min kuskuren ba. Ina cikin kurkuku sai aka fitar da wannan saƙo, amma ba murya na ba, don doka ne kai murya a cikin kurkuku, ba voice saƙon, amma da ta iya fita a rubutu, kuma da ka iya gaya ma wani je faɗa. To shikenan, ya tafi saƙo daga wajena, sai ya yaɗa. Da ya yaɗa, har yanzu ni ban ji ta complete ba, kuma na yarda da abin da ya isar Abu Aisha, saboda amintacce ne, malami ne kuma mai karantarwa. Don haka ina masa kyakkyawan tsammani abin da yake yi dan Allah yake yi. To a lokacin Abu Aisha sai ya watsa. Da ya watsa ɗin nan, kaga ba murya na ba ne, ba ina nufin da ya ƙaryan ba, amma da iya samu yayi ƙarya, da iya samu zancen daga wajena ne saƙon, da iya samu kuma saƙon ba daga wajena ba ne. To amma ba a yi haƙuri an bincika ba cewa saƙon nan daga wajena ne ko ba daga wajena ba ne. Kawai sai suka kama zagina, aka fara mun raddi. Ina tsaren sai suna mun raddi. Wayal kuma kamar da na gaya maka, wata na ukun nan ba wani wanda ya je ya ziyarce ni a cikin kurkuku, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Ba wanda da je raka ni cikin kotu dan in gan shi ma a matsayin dan uwa, babu. Ba wanda ya bugo min waya ta social welfare. Ana buga waya, in ka bugo waya sai ka ce ina son in yi magana da wane, su kuma sai su rubuta sunanka, sai a je ɗakin da kake a nemo ka, a ce wane yana son yi magana da kai, ka amince, sai ka zo ku yi magana. Babu. Sai da na yi kwana 40 ba ɗaya kafin nan wasu ‘yan uwa suka taho daga Dutsen Tanshi. Malam Ali ya zo da Mujaddadi suka zo, sai kuma Malam Tukur, hakan nan dai su huɗu da wani mutum wanda ban san shi ba. Da suka zo a lokacin muka je muka gana da tare da su. Muna ganawa, kafin ma in je ni nace ba zan je ba, na son gana da kowa, saboda nace ina ƴan uwantaka a ciki, ina ukhuwa islamiyya a cikin wannan al'amari. Sai wani ya ce min, ma'aikaci ne, sai ya ce min ka je, ni ahlu sunna, kai ahlu sunna ne, ina baka shahada saboda kar a gane mu da wuri. Sai nace eh, haka ne, gaskiya ne. Ni da shi muka yi haka, sai na kama hanya, sai na je muka gana da su.
Na ce ina kuka fita? Ka suka ce mu an kai Ɗayyabu, wani ne ɗan social media da yake ɗaukan abu yana watsawa, an kai shi kotu ne, da su je raka shi. Shine sai suka ce bari su zo, sun zo ran about, bari su zo su duba ni. Sai na ce musu to sai yanzu ne kuka san da ina nan, in ba kuma an kai shi kotu ba kuka zo da ku je ku raka shi, shi ne dan uwa, ni ba dan uwa ba ne, ba za ku zo ku duba ni ba. Sai na ce to ba matsala, muka gaisa da na jefa musu wannan magana. Kwana na 40 ba ɗaya lokacin. To da muka yi wannan magana, saƙo na ta fita, sun je sun yi min martani, ba su zo sun ji na faɗa wannan maganan shin da gaske ne daga wajena ba, ba su kuma tambayi.
Wato ita ainihi wace magana ce dama ake cewa?
Saƙon da shi na baka bayani na Abu Aisha da ya je watsa ɗin nan, ka gane? Ai ya kamata da saƙon ta fito, ba murya na ba ne, sai a ce bari mu je, muna gari ɗaya, shin wannan saƙon kai ka faɗa? Ko kuma shi malam ya bugo waya daga inda yake ta welfare, kai ka faɗi wannan magana? Eh, ni na faɗa. Janye ta. Ban taɓa, ba taɓa gaya min ban yi ba. Janye ta. Nan take sai in sa baki in ce Abu Aisha zo, maganan nan je kaka ce na janye ta. Tsoron waye nake yi? Ba a mun wannan ba. Ko kuma a turo mun wani ɗan aika, malam yana umurtan ka, wannan maganan an ji ta amma ka janye, ya ce ka janye. La mu ba wani musu, zan janye ta, ba na tsoron kowa, ni ne a lokacin dan ja. Ko kuma a'a, me yasa ka faɗa magana? A kama mu wani point, ka ce kaza, ka ce kaza, eh to me yasa ka faɗi wannan magana? A fahimtar da ni. In an fahimtar da ni ga kurakuranka, mu tattauna, ta iya wani nake ga da gaskiya, ta iya kuma su suke da gaskiya, duk wannan shikenan sai a yi. To amma ba ko ɗaya, ina tsare, ba wanda ya je ya tambaye ya rayuwata, ya rayuwan iyalaina, ba wanda ya mun wani abu a ciki, ko ba wanda ya tafi in tambaye lafiya na, na yi rashin lafiya a cikin wajen nan ko ban yi rashin lafiya ba, ƴaƴana sun yi rashin lafiya ko ba su yi rashin lafiya ba, yaya makarantar ƴaƴana, yaya cin su, yaya shan su, duk da wannan ban buƙata ba. Amma ina maka bayani a matsayin ukhuwa islamiyya, a tambayi wannan, duk da ba su rasa ba. Ka fahimta? Yawwa. To a wannan lokacin ba wanda ya yi wannan abu, sai kawai na ji an ce ana mun raddi, an saka wasu suna ta jefa mun raddi, ana ta mun raddi, ana ta mun raddi. Na ce to ba a ji murya na ne ba, ba a tabbatar ni na faɗa ba, babu wani abin da yake nuna ni na faɗa. Kuma sannan ya da'i da in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, babu ko ɗaya, amma kuma sannan a zo ana mun raddi. Na ce wannan abun bai man daɗi ba. Sai na ce kai, wannan wani irin tsari ne ake tafiya da shi? Ina maganan musulunci? Ina maganan ukhuwa islamiyya? Ina maganan tausayin da ake yin ta? Sai na ji ban ji daɗin wannan abu ba. And then kuma randa aka zo aka ce an sako, an yi sulhu daga Abuja, an sake, an yi maganin cewa an yi sulhu tsakanin gwamnatin jiha da kuma shi malam, kuma haddani an yi maganan a can Abuja cewa an zo haddani sulhu, don haka a sake ni. To shikenan, a wannan lokaci tsammani na da malam ya zo zai wuce ta kofan gate ɗin prison, zai iya tsayawa ya ce bari ya visit ɗin yaron nan. To bai zo ya visit ɗina ba, ya wuce. Matsayina ya kai mu haka. To sai ya wuce, ya tafi, ya je ya sauka. Da a turo wani ya zo ya duba rayuwata, babu, saboda a nuna ƴan uwantaka, babu. Sannan bugu da ƙari, ba a turo ba, shi bai zo ba, ba a kuma bugo waya ba. Duka in ya je ya huta, na kai matsayin da tun da ni ɗa ne kuma almajiri ne, ga halin da nake ciki, na ce da aka tsare ni kafin shi ma ya bar gari, na jima ma kafin wani tukunna ya bar gari. To kenan na fi kowa jimawa, kuma kowa ya san wuyan cikin kurkuku. Sannan a lokacin ya kamata da daddare akwai ko da amana ko ba da ko da wani lokaci yana da dama da a masa magana ya zo ya duba ni, tunda matsayinsa ya kai haka. Ba wanda ya zo duba ni. A daren sai na ji an ce an yi wa'azi, har ana magana a kaina, ɓatanci ma ake a kaina, an ce an shata layi da ni. Kaga ba ni na fara ba, an shata layi da ni. Nace me na yi? An shata layi da ni. Menene dalili? Shine na watsa wannan sako din. Saƙon nan kuma da na watsa, na nuna Na maganar sulhu.
Sako na sulhu.
Kuma a cikin saƙon na nuna tarayya na da malaman sunna, da wanda suke matsayin iyaye, da wanda suke matsayin yayu, da dai wanda kuma suke matsayin sa'o'i. Duk mun nuna cewa muna tare da su, tunda sunna suke karantarwa, mu ma sunna muke karantarwa. Lakin mu ba ma ƙungiya ne kawai. Me ka fahimta? Ba ma ƙungiya ne, amma mu Su ne, su mu ne. Abin da ya shafe su ya shafe mu, abin da ya shafe mu ya shafe su. Don haka muna tafiya daidai ne. Sai na ce to haka ina tare da su Sheikh Balalau, ina tare da su Sheikh Kabiru Gombe, ina tare da sauran duka su malamanmu, iyayenmu ne dukkansu, su Rijiyar Lemo da wasu sauran da ambata, har da shi kuma kansa malam ɗin ma duka an faɗa. Na ce duka malamanmu ne, muna tare da su. Ka fahimta? Wannan kuma abin da na faɗa ɗin nan, na faɗi gaskiya. Sai na ce ba annabin da ya da a ce kar wani ya saka baki a cikin da'awar mu, kuma kar wani ya saka baki akan sulhun mu. Me suka yi? In ka ce munafukai ne, me munafuncin da suka yi? A kawo gaskiyar magana cewa ga waje kaza da suka yi munafunci, a kawo abin nan. Kenan shaci faɗi ne, zargi ce. In an ce sun yi wani illa ne, a ina illan yake? Kuma ko da sun yi illa din, illan me mai matsalanta da ba za a haɗa kai ba? Sahabbai har suka mutu suna da saɓani tsakaninsu. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, haka Allah ya tabbatar. To idan haka ne, dole ne a samu tarayya tsakaninmu da su. Nace to ba annabin da ya taɓa zuwa duniya ya zo yi da awashi kaɗansa, babu. Duk annabin da ya zo dole ya akwai wasu. In ka duba tun daga kan ayan da Allah ta yake cewa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu, kaga Allah ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ya gwada ba shi kaɗai ba ne. Allah ya sake faɗa akan annabi Nuhu, fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki. Kaga in ka daidaita anta kai wa man ma'aka, da wanda suke tare da kai, alal fulki, su wa suke tare da shi? Mataimakansa. Allah ya sake faɗa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah ya ce fallazina amanu bihi, wa'anda suka yi imani da shi, su waye? Mataimakansa. Kaga bai gwada cewa shi kadai ba ne. Walladina amanu bihi wa azzaruhu, suka girmama shi. Su waye suka girmama shi din? Sahabban wanda suka taimaka masa. Wa nasaruhu, suka taimaka masa. Kaga su ne. Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da Allah ya saukata da shi, Qur'ani. Ulaika hum muflihun. Allah ya ce wannan su ne rabotattu. Kaga da rabon Allah ya kawo aka yi nasara da hanyar su din, da tare suka je suka yi yaki, tare suka je suka yi watsa addinin a ko ina. Bai isa ya isar da saƙon shi kadai ba, sai da Allah ya gwama masa wa'inda za su taya shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ayoyi da yawa fa suna nan da yawa akan wannan. Kuma Allah ya ce wa Annabi Shu'aibu, qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa wa laula rahatuka larajamnaka wa ma anta alaina bi'aziz. Suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, ma nafqahu kathiran mimma taqulu, da yawan abubuwan da kake faɗa ba ma fahimta. Wa inna lanaraka fina da'ifa, lalle muna ganin ka mai rauni a cikin mu. Kaga mai rauni suke kallo. Sai suka ce to mun raina ka, walaula rahatuka. Kaga duk dogaranka ga Allah, Annabi Shu'aibu ya fi ka. Sai ya ce walaula rahatuka, Allah ya ce, suka ce wallahi ba din jama'anka ba, ƴan uwanka, la rajamnaka, da mun jefe ka, har abada mu jefe ka ka mutu. Wa ma anta alaina bi aziz, kai baka fi mu wani buwaya ba, bara gwada mana kafi ƙarfin ba, komai muka so za mu maka, amma jama'anka. To kenan yana gwada maka cewa da ɗan Izala na Jos, da ɗan Izala na Kaduna, da ɗan Salafiya, da mu da bamu ƙungiya, me muke kira? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ƙungiya ta raba ne.
Kar ƙungiya ta raba mu.
Aka kira sunan sunna, a haɗu ko Ƙungiya ko baka ƙungiya, a haɗu guri A guri tare a cikin tare.
Mu haɗe. A haɗe guri ɗaya. In ka faɗaɗa ta gabaki ɗaya mu duk mu musulmai, har ƴan ɗariƙa musulmai ne. Me ya kaburta su? Dukkan mu musulmai ne. To kaga a nan in an taɓa wancan an taɓa wannan, in an taɓa wannan an taɓa wannan, tunda la ilaha illallah ta haɗa mu. Ina fata ka fahimta. So don haka kaga a nan nace ba wani annabin da ya zo yi da awashi kaɗansa. Dan me yasa da a cire hannun su wa'incan ba za su taimaka ba? Me yasa ba za su shiga ciki ba? Ba sunna ake kira ba, ba gaskiya ake kira ba? Me yasa su ba za su shiga ba?
Saɓani ba za a iya guje masa ba gaba ɗaya da
Ka gani ba za a iya guje masa har kowa yana da fahimtansa. Sahabbai suna da fahimtansu, wani na da fahimtar wani, wani ya saba ma wani. So da haka ƙarƙashin wannan saƙon da na isar kenan. To shine kaji dalilin da yasa aka ce an barranta da ni. Sai nace ya za a yi a ce an barranta da ni? Me na yi? Wani abin da na faɗan ba aya na kawo ba, wani abin da na faɗan ba hujja na kawo ba.
Wato idan akwai inkari sai a zo a faɗa maka.
Sai ya gwada mun. To ba wanda ya tattauna da ni, ba wanda ya tambaye ni, kawai wasu aka sa suka yi ta mun raddi har daga wani gari. Me ka fahimta? Duk da mun yi waya da wani, ya ce mun gaskiya ya yi mun kuskure, ya in yafe masa. Na ce ba matsala. Eh, na ce ba matsala.
Wato kuma bayan fitowar ka an ga ka je ka kai ziyara wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To akwai dalili da yasa ne ka kai ziyarar ne?
Kwarai kuwa. Sheikh Dahiru, Allah ya saka mishi da alheri. Lokacin da nake tsare, shi malam an yi sulhu da shi, ya dawo ranar 8. To ranar 8 ɗin nan da shi malam ya dawo, to a wannan rana an yi sulhu tun daga can, ya kamata a ce an sake ni wannan ranar, ba a sake ni ba. Washe gari ranar 8 ya dawo, ranar 9 ya kamata a sake ni, aka ce ba aiki, aka sake ce ba aiki. Ƙarshe hida na yi sallah a cikin kurkuku kuma ban fita ba. Shi kuma an ce a cikin wa'azinsa ya ce zai yi magana da Attorney General. Kaga ba shi da Attorney General ba, kuma gwamnati ba a mata katsalanda, a batta ta yi abin da za ta yi. To a ranar an ce za a yi magana da Attorney General a sake ni, tunda a sanadiyarsa ne aka kama ni kaza kaza. To kaga irin waɗannan furuci da aka yi, ita kuma gwamnati ko ba mata katsalandan, sai dai ka batta ta maka katsalandan. Gidanka ma sai dai ta maka katsalandan, ko baka isa ka ce komai ba, saboda kana ƙarƙashin gwamnatin, dole kai biyayya. To da haka sai aka share ni, yau ne gobe ne, har sai da na yi sallah a cikin kurkuku, aka ja bayan sallah. To shi kuma Sheikh Dahiru, ka fahimta, musamman babban ɗansa Alhaji Ibrahim, wanda aka fi sani da Alhaji Shehu, ana ce masa Sheikh. To shi ɗan na sannan, ka fahimta, Sheikh Tahir shine jigo, ya kira gwamna, gwamna kuma ya yi biyayya, ya taho ya ce ka sake yaron nan, Afakallah jika na ne, ka yi magana a sake shi. A lokacin kuma aka yi magana aka sake ni, aka kawo min takarda na yi signing, kamar yadda shi ma malam ɗin ya yi signing daga Abuja. Signing ɗin yarjejeniya ne, undertaking: ba za ka sake yin wa'azi akan gwamnati ba, ba za ka sake cin mutuncin mai girma gwamna ba, ko shi ko iyalansa. Kotu ba za ta sake kiran ka ka ce ba za ka zo ba. Jami'an tsaro ba za su kira ka ka sake cewa ba za ka zo ba. Za ka kuma ba da gudumawa mai ƙarfi wajen zaman lafiya a cikin garin jihar Bauchi. Shi ma malam aka yi signing, ni ma a haka na yi signing, haka takardan take. Kuma na yi signing na amince. Washe gari ana isa kotu ta sake ni. Dama mun yi application bail, mun nemi a bada beli, kuma wannan ranar aka je kotu ta karanta cewa ga beli, ta yadda ta sake ni. Sai kuma ga takarda daga gwamnatin jiha cewa sun janye case, sun janye ƙara, an yafe mun duk tuhuman da ake mun, don haka a sake ni. Shikenan, daga wani lokacin aka sake ni. To kaji dalilin da yasa na fito kenan. To ni ina tasowa ɗin nan, tashi na sai na kama hanya, sai na tafi gidan Sheikh Tahir don in je in yi masa godiya akan abin da ya mun. Duk da muna da bambancin aƙida na fahimta, shi musulmi ne, ni musulmi ne, don haka abin da ya mun dole ne in je in masa godiya. Na kama hanya na tafi, kuma ya rayu da kakannuna su Baba Ƙarami, dukkan malaman zaure ne. Ubana malamin zaure ne. Me ka fahimta? Ya rayu da su. Ga gidan kakana a nan bayan ta kabarin Tafawa Balewa, Prime Minister.
To sai ka je kai masa godiya.
Na je na kama hanya, na je na masa godiya. Ina isa na je na masa godiya. Kuma lokacin da muka je, ya ce farko ma da na je ranar Alhamis, aka ce in je he na zo da iyayena in san waye ni a cikin gidan ma tukunna. Washe gari na gaya wa baffana, ya kamo hanya, Alhaji Bello, wan babana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Muka kama hanya da iyayena, muka je da almajiraina, muka kama hanya muka je. Aka gaya mun cewa ga alaƙan mu nan, ga kuma lokacin da kafin ma a san da a haifi ba ubana da shi babban nawa, ga alaƙan da ke tsakaninsu. Don haka gashi nan. To wannan wani tarihi ne da aka yi ta, kuma na yi godiya. Shine wanda wasu suka ɗauki bidiyo, daga baya ta zama hoto aka watsa. Ni ko ban yi nadama ba. In na sake samun lokaci kuma dan sake komawa je in yi godiya.
Wasu za ta maganganu, wasu su ce su kira ka da jikan Shehu.
Ban san ko yarfe suke ba ko.
A ni jikansa ne mana. A to, jikansa ne mana. Tunda akwai tarayya da sanayya tsakaninsu, kuma shi ya gaya a sake ni dan ni jikansa ne. Haka ne, ya ce in dai jikan Baba Ƙarami ne shi, to ai jika na ne. Wannan haka ne.
To yanzu a wannan al'amari gaba ɗayansa, mecece matsayarka ta ƙarshe?
Matsayata a yanzu shine, ni matsayata ina da fahimtar cewa ba a hawa mimbari a ci mutuncin shugaba. Ba a zuwa wajen karatu kai tsaye a yi kan shugaba, tun daga kan mai anguwa, kansila, me ke da suna, kan ciyaman da 'yan majalisu, kan gwamna, kan shugaban ƙasa, 'yan majalisu na tarayya, wani mai matsayi ba a hawa kan mimbari a ci mutuncin shi. Aka yake rubuce a littattafan malamai na sunna. Ba a kuma zagin su duka. Ko me ake buƙata, a bi ta hanyar da ya dace. Kuma dukkan malamai inda za su bi wannan, suna da yadda za su yi su gana da duk wani mai matsayi a cikin nutsuwa da duk yadda ya kamata.
To kamar an ɗan samu akwai wata kamar ƙungiya ta jami'an tsaro haka na local security outfit, kamar wanda ake ce mata Garu Security, ba zan iya tuna cikakken sunanta ba. Kamar abubuwa sun faru haka game da ita buɗe ƙungiyar kanta da yanayin ayyukanta da dai sauransu wanda kana ciki. To masu sauraro su ɗan samu ƙarin bayani game da alaƙar da wannan ƙungiya da kuma abubuwan da suka faru a taƙaice.
To ita wannan Garu Security Hunters and Patrol, malam ne ya buɗe ta, kuma sanadiyar da yasa aka buɗe ta, kaga an kashe Sheikh Ja'far, Allah ya ji kansa, 'yan ta'adda suka kashe shi. An kashe kuma Malam Albani daga baya, 'yan ta'adda suka kashe shi. Kafin nan kuma an kashe ɗan Meshiya, duk 'yan a Sokoto, 'yan ta'adda suka kashe shi. An kai hariwa daga sauran wasu malamai, gashi nan ana musu. To daga wannan lokacin shi malam sai ya haɗu da Danga Security na Alhaji Yusufu, Allah ya ji kansa, domin ya kawo branch ɗin kusa da shi ta zama mata kariya gare shi, don kar ya zamanto an masa illa. Kafin lokacin kuma an ba shi ma jami'an tsaro wanda za su taya shi in ya je wani waje, suna ba shi kariya. Daga baya kuma ya kawo waɗannan suka zama membobi wanda za su tsare shi. To aka zo aka samu saɓani, malam ya zo ya buɗe nasa, shine wancan ana ce mata Danga. Danga kan ai kewaye ne, kaman katanga ake yin shi ko. To ita kuma wannan Garu, sai aka yi ta Garu. Kaga ita ma garu ne. To kaji ai kishiya ne da abin nan, ina fata ka gane, da ke an dan samu saɓani. To shine malam ya buɗe nasa. Bayan ya buɗe ta, malam bai san ana samu komai da ita ba. Bil asali ma cutarsa ake ta yi, domin bai san ana kaiwan gadi, ana kaza, ana kaza, ana kaza ba. Ni kuma lokaci da safe malam yake, bayan an yi wani meeting, an gaya masa ga irin abubuwan da ake, har wasu an cici kuɗin su, har wani an yi kaza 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 da sauransu. To ni kuma a lokacin bayan an yi wannan meeting din, an yi komai, ni ban san wani abin da yake faruwa ba. Da daddare suka karaci meeting din, sai aka tsaye da cewa ya kamata a samu wanda zai riƙe Garu Security. To shine malam ya ce to akwai yaron nan, shine za a saka shi. Da safe bayan an gama ittifaki, sai ga kira. Malam ya kira ni, ina cin abinci, ina karya da safe. To ka zo, na baka Garu Security a hannunka, ka kula da ita. Sai nake dan ki, sai malam ya kashe wayansa. Ina zuwa aka bani takarda, aka tabbatar da ni akai, tare da wani abokina na ce masa Zubairu. Eh, ka fahimta? Yawwa, aka haɗa mu da shi. Da aka haɗa mu da shi, muka kama hanya, muka ci gaba da aiki. To daga baya dai na zo na ci gaba da ni kaɗai, da suka samu matsala da malam. To shikenan, na ci gaba da yi ni kaɗai na ɗin nan da nake yi ɗin nan. Garu Security a lokacin da na zo na karɓe ta, na karɓe ta, a cikinta 'yan tauri ne, 'yan daba ne, wanda gidajen da suka kai na gadi, shi malam ɗin bai san ma wani abu da ake samu a kanta ba. Wallahi tallahi yana da yawa. Mutum ɗaya a lokacin yana samun naira 100,000, 150,000, 200,000, wani sama da haka, 300,000. In ya kai gadi ya zuba yara, a ƙarshen watan aka haɗa kuɗi, in ya zo abin da yake cirewa kai return ɗinsa, ya zauna ya ci shi kaɗansa. Haka shi abin nan. To sai ni kuma a lokacin na je da takarda, duk gidan da ake gadin dan je in miƙa. In na je na miƙa, sannan a lokacin in sanar da cewa kar ka ba da kowa kuɗi, ni ne dan zo in karɓa. In na karɓa, Yawwa, in na karɓa zan cire ₦3,000, shine namu na Garu. In bada ma'aikaci personnel ɗinmu ₦17,000. In 15,000 ne, 2,000 da ɗauka a bada personnel ɗinmu ₦13,000. To haka ne aka yi. In 20,000 ne kuma da biyar, sai mu ɗauki 5,000, ofis kenan sai ta ɗauki 5,000, sannan kai kuma ka personnel ɗin ka ɗauki nawa? 20,000. To wannan abin da ake ta kenan. To tun da na je na kakkatse musu abin da suke ci ɗin nan, kar ka manta mutum yana cuwa-cuwa yana samun dubu sama da 100, wani sama da 200, wani yana samun 300, gwargwadon gidajen gadi da suke neman mutane da sunan Garu su kai gadi. Ina fata ka gane. A wannan lokacin ana cikin haka, sai kuma faɗan ya dawo kaina ni kaɗai na. Asiri an yi mu, ina fata ka fahimta, layu ne, guru ne, an binne akuya ma da sunan Afakallah, amma wallahi ba abin da ya faru da ni. Kai, a kurkuku mun haɗu da wani ɗan Garun ne, criminal, an masa life, bai rayu a kurkuku har abada. Ban san ambatan sunansa. Ya ce, "Malam, kana da asiri." Na ce masa, "Me asirin?" Ya ce, "Ba inda ba mu kashe ka ba, wallahi Allah bai ba. Kuma mun yi mu je mu yi maka, mu je mu kai maka attack, muka fashi, duka abin bai ba. In mun je sai a ce ka tashi a ko mu je an ce baka iso ba. In mun je can sai mu je haka muka yi tai. In mun je mun same ka kuma sai mu same ka wajen da ba a hali a taɓa ka." Na ce, "Wallahi tallahi ban taɓa asiri ba ko ba na asiri, Allah ne yake kiyaye ni, azkar ne." Sai ce, "Ikon Allah." Na yi masa nasiha, na yi masa nasiha, na ce, "Me yasa kuke son ku min haka?" Suka ce, "Wallahi malam, mun ji haushin ka sosai saboda ka toshe mana hanyar samu mu. Wallahi tallahi Garu Security ba wanda ya santa a cikin garin nan da na karɓe ta." Shi ma malam ɗin ya sha faɗan haka. Ka san Allah, an mun asiri, an mun asiri, bata kama ni ba, Allah ya kiyaye ni. Kar ka manta, yan daba ne, yan tauri, matsafa sosai wanda ana jin tsoron su, ba ni son ambatan sunan wasu. Su ne muka yi ta wannan rikicin tare da su. Na ɗauke ta na shigar da ita wuraren da bata taɓa shiga ba cikin ƙauyuka. Garu Security. Na buɗe mata account ni ɗin. Ka fahimta? Ni na fara buɗe mata account. Na zaga cikin dare. Ka gani ne limami dai na sallah. Wallahi tallahi na rantse maka da Allah, nakan kwana akan hanya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaga war haka zan je in duba ka zo wajen aiki, ka zo gadi, in sake duba wancan gidan ka zo gadi, in kamfani ne in je in duba ka zo gadi, in tabbatar kowa. Dole kawai ka je ka yi gadin da aka saka saboda amana ce. To haka muke ta tafiya, haka muke ta fama, nake zagawa, nake zagawa, nake zagawa. Time din in ta yi kawai na sallah da asuba, sai dai ka ganni ba a kwana da ni ba, amma an wayi gari da ni. Zan zo in yi alula da fiye wata, sai in zo in ja sallar asuba, in na kare kuma in je in kwanta. Wallahi ba bacci. Ni ma'aikacin gwamnati ne, amma haka dan makara wajen aiki wani lokaci in kama hanya in tafi. Malam, ka sa abin da ya faru? Wata rana na dawo da daddare, sai kawai na zo dan shiga gida, sai na ga wata bakan kuliya ta yanko kaina a guje. Haske idanunta yake a cikin duhu. Na haska na ga kuliya ce, akwai toci ƙato a hannuna. Da na ga ta yanko, na gane shegiya turo ta aka yi. Sai na kama kalmar shahada ina kuma Allahu la ilaha illa huwa, tana zuwa ne mana zo a guje mu haɗu a tsakiya mu ga uwar da za ta faru. Wallahi da na yanka kanta sai ta ɓace. Wallahi sai ta ɓace. Duk wannan ya faru ne akan aikin Garu Security.
Ka mata wahala.
Na mata wahala.
Domin yanzu a wani mataki ake?
Matakin da ake ciki, kafin in kai ka zuwa ga wannan, akwai sirri da ya faru tsakaninmu da malam akan dukkan aikin nan da ka gana yi. Duk duniya ba wanda ya sani, shi ya sani, ni na sani. Amma nan ba dan faɗe ta komai ba. Ni ne da ni da shi. Ina fata ka fahimta. Sirrin kowa ta mummuna bace, tunda tsakanin almajiri ne da ɗalibi. Ina fata ka fahimta. Ba wata a mummunan abu ce wadda muka kulla ko mummunan abu ba ne, a'a, wata abu ne wanda yake ta abin nan wanda zai iya ja mun bakin jinin, amma na yarda na ɗauki bakin jinin. Ka fahimta? Zai iya ja mun bakin jinin, amma na yarda na ɗauki bakin jinin don kiyaye mutuncin shi malam. Wallahi tallahi. Ina fata ka fahimta. To ana cikin haka, saɓanin nan da ta samu akan wannan, ba wani abu a cikin wannan duk abin da ka je ya faru ɗin nan, ba wani abu. Sai lokaci guda da aka samu wannan saɓanin, sai na ga ana condemn ɗina. Daga ƙarshe aka turo takarda ga branch ɗin office ɗin Garun da na kafa ta a cikin wannan wajen tsawon lokaci. Sai aka turo min da takarda cewa an janye wakilcin branch ɗin nan nan wajen, ana umarni da cewa kuma duk wani abu na kaya na Garu Security mu tashi mu je mu isar a wancan wajen.
To kuma sai ta faru ba kayan su a nan ofis ɗin, nawa ne, ni na saye ta, ka fahimta?
Na'am.
Kuma yaran yarana ne. To an ba da umarni cewa kuma duk wani ɗan garu ya tashi ya bar nan wajen ya koma can Dutsen Tanshi. Na ce to shikenan, ga kan kamun takarda bana nan. Na ce to takarda ga ta na karɓa, wanda kuma yake ga zai yi Garu Security ce Dutsen Tanshi ya je, wanda ya ga zai zauna a nan to sai ya zauna. Shikenan, daga wani lokaci suka kama hanya suka tafiya su, su kuma yara na suna nan. Aka goge kuma sunan Garu Security. Nace to ban san me na yi ba, kawai iya wannan abin da na faɗa ɗin, ina tare da su Balalau, na yarda da sulhu, na gano gaskiya a cikin littafi, shikenan a yanke alaka da ni. Ba kuma wanda ya taɓa tattauna da ni har yau, har yau ba wanda ya taɓa tattauna da ni, ko a ce min janye wannan maganan kan, ko a ce min zo ga ina hujjojin da ka samu din, mun kure ka mu gyara ka, ko kuma a'a a turo min ɗan sako, babu. Sai dai kawai baƙaƙen magana.
To daga ƙarshe, wace shawara kake da ita zuwa ga 'yan uwanka masu da'awa?
Wallahi ni shawarar da nake bayarwa zuwa ga 'yan uwana har zuwa iyayena masu da'awa gaba ɗayansu, da na garin nan da na kuma faɗin Najeriya da na duk duniya ma. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya waɗanda suka imani, ku yi haƙuri kuma ku juri akan abin da kuka sa a gabanku, shine ribaɗi. Abin da ka sa a gaba kar ka fasa, sai dai in ba gaskiya ba ne. Ku ji tsoron Allah, kuma in kun yi haka tabbas Allah zai rabotar da ku. Allah ya sake faɗa kuma a cikin Ali Imran ɗin, wannan ƙarshen ayan Ali Imran kenan. In ka dawo ba Allah baya, Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu, dan dalilin rahaman Allah da yayi maka kai manzon Allah, linta lahum, sai kake sauƙaƙa musu, kana yin abu da tafshi. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi, da a ce ka kasance mai kaushin hali na zuciya, lam faddu min haulika, duk da jama'a sai su watse tare da kai, almajiranka sai wannan ya tafi, wannan ya tafi, wannan ya tafi, shikenan ba wani. Lam faddu min haulika fa'fu anhum, ka dinga musu afuwa. Duk abin da za ka yi, ka yi musu afuwa, ka zama mai afuwa. Wane ya kaza, na masa afuwa. Wane ya kaza, na masa afuwa. Fa'fu anhum wastaghfir lahum, ka nema musu Allah gafara, ka dinga nema musu gafara. Dan kullu bani adam khata, duk wani dan adam mai kuskure ne. Wa khairul khata'ina tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure masu tuba. To ka nema musu gafara. Wa shawirhum fil amr, ka kuma dinga tara su kana shawari da su cikin al'amari. Da akwai fahimtar da kai kana ga daidai ne, ka samu wani almajirin kan ya zo sai canja tunaninka, ya fahimtar da kai kuskure ne, kuma ka yadda ashe kuskure din ne. Shine wa shawirhum fil amri. Manzo Allah ne fa Allah yake gaya masa kai shawari da su a cikin al'amari, sahabbanka, almajiranka. Yana yi. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah, duk abin da kai niyya kuma ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah iya son masu dogaro. To kaga wannan shine aikin da mai da'awa ya kamata. Sannan abu na gaba, shawari da nake son baya, al-ikhlas, yin abu don Allah. Mu kiyayi yin abu don neman followers, mu kiyayi yin abu don neman yaddan wasu, mu kiyayi yin abu don ganin cewa jama'a ga abin da suke so. Mu ɗaura su akan abin da Allah yake so. Wallahi thumma wallahi, jama'a suna son a ci mutuncin shugaba, talakawa. Wallahi wallahi, jama'a ba abin da suke so talakawa kamar su ji wannan wa'azin. Wallahi jama'a ba abin da suke so kuma kamar su ji ɗan uwanka ka hau kansa. Wani in kana da abokinka, makwabcinka, kai ga shagonka na kasuwa, shi ma ga shagonsa na kasuwa, ba abin da yake so kamar ya ji wani malami ya dirka a kanka, sai ce masha Allah, sai je ɗauko kasa ɗin ma ya saka, saboda hasada da ke cikin zuciyar mu. Kuma wannan raddin da ake ba ta koyar da farilla na sallah, ba ta koyar da alola, ba ta koyar da komai, hauragiya, hauragiya take koyarwa, kuma jawo followers take, saboda mutane abin da suka fi so kenan. Shi kuma kullun talaka, abin da talaka yake so, wallahi tallahi ka gwangwaza masa abin nan, musamman abubuwa da suka yi zafi a yanzu. Ko mai gyara Allah ne. To amma nan da nan mutane abin da suka fi so kenan. Yau in ka zo ka ce kar a yi wa'azi akan mimbari wa shugaba, kar a yi a wajen karantarwa, kar a ci mutuncinsa, kar a ragargaje shi, ya ce wannan ba mai wa'azi ba ne. Ka san ni ma wasu suka ce min wai shikenan na kashe da'awata.
Tun da na daina wannan hauragiyar, na kashe da'awata.
Ban san an ɗauko salon gyara ba ne.
Ni kuma ina ganin cewa gyara ce, ba haka ba ne? Su talakawa abin da suka ce, na kashe da'awana, tunda ba dan kira wani in gargaje shi ba, in kira mai girma gwamna in ragargaje shi ba, in kira kansila in ragargaje shi ba, shugabanni.
Zai fi fitowa a ce a sirrance.
A sirrance, haka manzo Allah ya koyar. Ka je ka same shi, ka je ka tattauna da shi, ranka ya daɗe, ga kurakurai. In ba za ka iya ba, aka malamai suka ce na sunna suka ce ka je ka samu wanda suke kusa da shi, ka ce ga shawari, ko gaya wa mai girma gwamna don a samu maslaha. Balle malamai nan dukkan su ba wanda in sun haɗa kansu kai gofin kansu ba za su je su samu gwamna su ce ba dai saurare su ba, dai saurara. Kuma dan yi magana wadda ko ka ji haushi ko ka ji haushi, kaga mai girma gwamna da kake kallo, na rantsi da Allah, ni a iya tunani na yana sauraron mutane, kuma malaman in suka je ta hanyar da ya dace yana saurara. Ba ƙarya nake yi ba, kuma ba ina ne.
Da su Bala da suka biyu kuma suka zo.
Ya saurare su.
Da magana sulhun nan Lokaci.
Ya saurare su. Eh, kuma in kana son ka cuci shi mai girma gwamna, kana fahimta, ka fito masa cewa da a gina masallaci, da a gina makaranta, za a yi wani abin nan, zai saurare ka. Kana son ka cuce shi, hanyar kenan. Ba abin da ake so ba kenan. To kenan yana girmama addininsa ne, ba ka fahimta? To yanzu zagin shin nan da aka yi ta gyara? Ba ta gyara ba, sai dai ma ta jawo mana wani illa da problem a cikin da'awar mu. Ba haka ba ne? To don haka a nan yanzu kaga hanyar da ya kamata kenan, dan duk wanda kace da ka masa da'awa sai ka ci mutuncinsa, wallahi ba zai karɓa ba.
Zai ɗauka ba.
Zai ɗauka ne? Ta ina zai ɗauka? Ba zai ɗauka ba. So
Wataƙila kuna da ikhlasi sai ce babu dama da ramakon ramar gayya ne kuna kamar haka.
Ka daina ma maganar ikhlasi, hucewa ne. Hucewa ne mana malam. Ah, to in ba hucewa ba ka gaya mu ne. Kuma duk lokacin da aka ce ko ɗanka ne kake son ka masa hukunci lokacin da kake fushi, yanzu ka tabbata ba hukunci kake masa ba dan gobe kar ya ƙara, kana yi ne dan ka huce. Don haka in ka daina, in ka dake shi ka huce, da ka daina dukansa. Yawa, in ka dake shi ma baka huce ba, da ka ji in Allah kai mu anjima dan ƙara maka. In an zo cetonsa ma, duk wanda ya cece shi ma ya ka zuga mai bulala. Saboda yanzu ka ga ba kai saka ce dan Allah kake ba, ba kai saka ce gyara kake son kai ba, yanzu kana yi ka huce ne. Yasa nake kira mu daina barin wajen wa'azin mu ya zamanto wajen hucewar fushin mu dan an taba mu, ko mimbarin mu ta zama wajen huce fushin mu dan an taba mu. Mu yi don Allah, shine abin da ya kamata. Wannan kuma dole ne a yi wannan bayanin kowa ya fahimta, ko mu daina ballo rikici. Wannan rikicin nan da ake ballowa tsakanin hukuma, wallahi ba za ka taɓa nasara ba, har abada ba za mutum ba ne nasara ba. Musa fa ya tsere wa hukuma, Ibrahim ya tsere wa hukuma, ba haka ba ne?
Haka ne.
Yunusa ya tsere, shi da ya kama hanya ma sai da ya je cikin tumbun kifi tukunna.
Jima a ciki.
Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Fastajabna lahu fanajjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Ala Allah ya faɗa. Annabi Zakariya, Allah ya kawo kisansa a gaba: wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ka fahimta?
Na gane.
Kaga Allah ya ce wa habna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Kaga da Annabi Zakariya da ɗansa Yahya din duk yankan rago aka musu.
Dai saƙon da kake isarwa shine abu dai ba abu a hankali.
Ka bi abu a hankali.
A bi shi da zai Ba yadda zai jawo rikici da husuma ba.
Ka bi shi a hankali. Da husuma ba, da kuma hikima. Shine abin da ni da'awata take kai yanzu. Ba cin mutunci ko raddi ne tsakanin ni da kai mai da'awa, kar na ci mutuncinka. Kuma ka san abin da mutanen mu suke yi yanzu. Raddin nan da ake yi fa, ba wai ana yi ne don a gyara ka ban. Da ka yi raddi, abubuwa guda biyu ne da ka fuskanta. Na farko, in kawo hujjoji kai in nusar da kai cewa abin da kake nan kuskure ne, ka gane kuskure da hikima da ayoyi da hadisai, in warware maganganunka, kai ka gyaru.
Wataƙila idan ka tattausa ma sai ka ga mutum ya karɓa.
Sai ya karɓa.
Sauƙi, cikin ruwan sanyi ya karɓi gyaran ka.
Wai Fir'auna me yake faɗa? Ba ana rabbukum al'ala ya ce ba? Babban magana ne fa, shedan bai taɓa ce shi Allah ba ne, amma Fir'auna ya ce shi Allah ne. Duk da iskancin Fir'auna ɗin nan, Allah ya turo Musa. Duk zafin Musa, Musa fa zazzafa ne. Da ya gullu wani baki ɗaya ne kashe shi da ya tsufi kawai gulle shi a nan hakarkari sai ya mutu. Ba zazzafa ba ne Musa? Amma Allah ya ce ka tafi wajen Musa, faqula lahu qawlan, wajen Fir'auna, faqula lahu qawlan layyinan, ka gaya masa magana mai tafshi, la'allahu yatadhakkaru, mai yiwa zai wa'astu, aw yakhsha, ko da ji tsoron Allah ya gyara.
Akwai darasi a cikin ta.
Akwai darasi a cikin ta. Ka gaya mun, Duk wanda zan masa raddi, duk wanda zan masa da'awa, yayi iskancin Fir'auna. ‘Ya'ya nawa ya yanka da ransu? Uwa ta aihu ta miƙa ɗanta a yanke wuyan. Duk iskancin sannan ba a kalli wannan ba, kawai ana rabbukum al'ala ta isa wannan tsiyar. Amma Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ka gaya mun wani gwamna da ya irin wannan. Babu. Kuma in ma fito na fito da ayi da shugabanni, manzo Allah ya ce illa an taro kufran bawahan, har sai kun ga kafirci a sarari. Mu ko mu gani ba. Kufran bawahan shine a umarce ku da kafirci din. Kaga na farko umurnin da maka ɗin nan, ko a ce maka ka daina kiran sallah, ko a daina ka ce maka ka daina sallah din, ko a ce maka kar kai azumi, kar kai kaza, ko ka zagi manzon Allah, ko ka zagi Allah, ka kafirci ne a fili. Ko a ce dole ka zama mushriki, kafirci ne a fili. To gwamnan ma kansa musulmin ne. To ya da ka yi? Gwamnoninmu daga kan Mu'azu musulmi ne, Malam Isa musulmi ne, MA musulmi ne, mai girma gwamna Kaura musulmi ne, dukkansu. A to suna sallan ma. To ka gani?
To ya Sheikh, saboda ƙurewar lokaci, insha Allah za mu dasa aya a nan insha Allah.
Na'am.
Muna matuƙar godiya sosai da ba mu lokaci da kai da ba mu amsoshi da suka dace game da wannan al'amari da yake faruwa. Allah ya Ubangiji cike da kare mu, ya ci gaba da ba mu ci gaba a jihar Bauchi, ya yalwata mu.
Amin. Amin. Amin.
Wannan halin da muke ciki, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen sa.
Amin.
Allah ya taimake mu, Allah ya haɗa kanmu wannan ƙasa ta mu Najeriya.
Amin. Amin.
Mun gode sosai.
To ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi da wannan ziyara.
Amin ya rabbal alamin.
Alhamdulillah.
Amin ya rabbal.